Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk da na gama Basma ta yi bayani sosai akan hari na haɗin gwiwa da aka kai wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a jiya da dare, amma da buƙatar ƙara faɗaɗawa saboda jama'a su fahimci nauyin abin da ya faru jiya da kuma girman abin da ya faru. Jiya wannan hari kusan hari ne na haɗin gwiwa a kai tsaye tsakanin Amurka, Isra'ila, ƙasashen Larabawa da kuma Europe da kanta, musamman ƙasar Birtaniya, wacce ta bayar da izini ga Amurka cewa duk sansanoninta da suke Gabas ta Tsakiya za a iya amfani da su domin yaƙar Iran. Kamar dai na sha faɗa cewa uwar yaƙin za ta fito, kuma tana shirin fitowa. Lokacin da aka yi canjin minista a prime minister na ƙasar Ingila, Keir Starmer kenan, wanda na faɗi cewa shi ba zai iya yaƙin ba, kuma ya lissafa ba zai iya ba, shi yasa ya resign da kansa. Wanda zai iya yaƙin, jagoran da zai iya tunkara ya shiga zulmiya ko ya dilmiya ƙasar Britain a cikin wannan faɗan, shine sabon shugaban da zai zo. Kuma alhamdulillah ya zo, kwanansa 3 ya amince da fara ba da wannan umarni cewa lallai ya halasta wa Amurka cewa za ta iya amfani da wato sansanonin Amurka, sansanonin ƙasar Britain da ke Gabas ta Tsakiya domin cimma manufarsu ta wannan yaƙi, wanda an nemi haka tuntuni, amma Starmer ya ƙi yadda da haka. Har ma akwai sansanin da aka yi amfani da shi na ita wato Britain din a ƙasar Cyprus. Aka taso, jirgi ya taso daga can ya sha mai, ya taso ya kai wa Iran hari ko ya hari jiragen wato ruwan Iran. Amma a hakan Iran bata ƙyale ba, sai da ta kai hari har wannan gurin, wanda wannan abin da ya cancanci a ce Ingila ta faɗa yaƙin kai tsaye. Amma Ingila ta ce ba nata ba ne, ba gurinta ba ne, bai same ta ba, ba a kai mata ba, ta ta ma magana gaba ɗaya. Bayan ta mun ga bidiyoyi da komai da abin da ya faru. Wannan dai yana faruwa zuwa ga gujewa yaƙin da kuma kamar lokacin shiga yaƙin bai ba a lokacin. Amma yanzu shi ma jagoran da zai jagoranci yaƙin da za a shigo yaƙin da shi ba wannan ba ne ba, shi yasa komai yana tafiya akan shakalin sani. Yanzu misali kamar Jamhuriyar ta Iran din, wannan nasarar ko kuma wannan gagarumin yaƙin da za a fuskanta, Allah bai yi da Ayatollah Al-Khamenei za a yi ba, sai da Ayatollah Mujtaba za a yi. Shi yasa Allah ya karɓi wancan ya kawo wannan. To shi ma wannan Starmer ba da shi za a yi ba, ya shigo kuma ya ba da wannan izini na a yi amfani da sansanonin sojojin Amurka a Isra, sansanonin sojoji na wato Britain da yake Gabas ta Tsakiya dan a yi wannan yaƙi na Iran da shi, wanda akwai su a gurare da yawa, akwai su a Cyprus, akwai su a duk ƙasashen Laraba. Wannan akwai sansanonin sojojin wato Britain a nan, ba iya na Amurka ba ne, har da na Britain a ciki. Rashin shigar su yaƙin yasa ba a sarke su ba, saboda haka su ma sun san akwai lokacin da zai zo yaƙin zai da hannunsu. Saboda haka sansanonin sojojin su a ko ina akwai shi, a Syria akwai shi, a Lebanon akwai shi, a ko ina akwai. France ma tana nan da su. Saboda haka su za su maye gurbin Amurka a manyan manyan yaƙe-yaƙen da za a koma ana ci gaba da yi a yanzu. Kuma a hankali a hankali za a fara ganin tasirin Amurka na kaucewa, na yin ƙasa ƙasa, yayin da tasirin su ya ci gaba da fitowa a hankali a hankali. Saboda haka wannan hari da aka fara kaiwa jiya da dare, yan uwa, wani irin hari ne na haɗin gwiwa. An yi amfani da wasu irin makamai da Ingila ta fito da su da ba a taɓa ganin su ba, ba a taɓa gwada amfani da su a wannan yaƙin ba, kuma aka fito da su domin a fara amfani da su don a ga fara gwada ƙarfin air defense system ɗin Iran da wasu makamai da wata irin sabuwar kimiyyar da Ingila ta kera da Jamus akan ya za a iya penetration, a iya ratsa sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Saboda haka sun shirya a daidai lokaci, kuma sun daidaici lokaci da sa'a mai haɗarin gaske don su yi amfani da shi don su tarwatsa wato air defense system ɗin. Kuma Iran ɗin ta samu wannan labarin cewa ga a yi wannan hari, kuma ta yi ƙoƙarin kunna air defense system ɗinta, ta yi activating ɗinsu. Kuma Allah cikin ikonsa da ƙarfin Allah da dafawar Allah da dafawar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yau gashi bidiyon ku yana nuna muku irin abin da Allah ya musu na kariyar da ya musu, na irin wato wani irin al'amari. Makamai ne masu haɗari aka turo su, amma haka suka riƙa fudowa suna farfashewa. Kwangwalar ce take fadawa a wani guri ta haifar da wani abu, amma ba wai alburushin ko kuma a ce missiles din ne da kansa iya wucewa ba. Allah cikin yardarsa da kariyarsa ya kare Jamhuriyar Musulunci Iran. An kai mata hari da makamai da ba a san adadin su ba. Har yanzu ba wanda zai iya ce ga adadin makaman da aka yi amfani da su a jiya, ko kuma missiles ko kuma drones da aka yi amfani da su don a rikita kwakwalwar air defense system din Jamhuriyar Musulunci Iran, a samu a ratsu a shigo a kai hari. An yi iya abin da za a iya, kuma an zaɓi gurin da ake ganin shine mafi raunin tsaro a wurin, an yi ƙoƙarin kai hari, amma kuma Allah bai amince ba. Allah ya ce a'a. Saboda haka duk abubuwa irin waɗannan muna kallon su, mun san da Allah, mun san Ubangiji ne yake ikonsa. Kuma wato hakan baya nuna kuma wataran Allah ba zai kawo jarrabawarsa ba, domin haka yake yi, jarrabe mu ya jarrabe su, mu a wurin mu ya karɓi shahidai, su kuma a wurin su ya kai ƙarshen su. Saboda haka mune wa Allah godiya da irin abin da yake nunawa na ƙarfin sa da ikonsa da buwayarsa, na ƙarfin wato ikonsa da kuma nuna gazawar kafirci da munafurci. Wannan ƙarfin Allah ne yake bayyana, wannan hakikanin ƙarfin Allah ne yake bayyana. Duk ta inda suka bullo sai Allah ya nuna musu cewa yana nan kuma yana kallon su. Saboda haka irin waɗannan al'amura suna ci gaba da faruwa, kuma abubuwa suna ci gaba da budewa a daidai lokacin da masu sharhi, ko in ce ƙasashen Larabawa, suka fara zancen cewa su ne suke bawa Amurka, su suke bawa sansanin sojin Amurka tsaro, ba sansanin sojin Amurka ne yake ba su tsaro ba.
Idan an kalli wannan magana da ido da hankali mai zurfi, suna nuna cewa yanzu sansanonin sojin Amurka ba shi da wani amfani yanzu a yankin su na Gabas ta Tsakiya. Saboda haka shirin da suke yi shine mai amfani a wurin su, shine ƙoƙarin haɗa ƙarfin su wuri guda, ƙoƙarin haɗa wato ƙarfin su Larabawa da Isra'ila da ƙawayenta na NATO da kuma munafikan Larabawan da ake kewaye da su, da kuma siyasar da suke ƙoƙarin yamutsawa tsakanin Iraki da sauran abubuwa. Duka shine abin da ke gaban su, su tabbatar da cewa sun iya farmaka wannan ƙasa. Idan aka duba, sun yi ƙoƙari sun ga cewa ya za su yi su lalata tsarin shugabanci na Iraki, su sa nasu a wurin. Sun yi ƙoƙari sun yi hikimar da yadda za su ga cewa sun ɗauko shugaban ƙasar Lebanon ya zama nasu. Kuna kallo da shirin da suke yi, duka wannan shirin ne suke yi domin su mamayi wato wannan ƙasa. Kuna ganin irin abin da ke faruwa a Yaman. Sun yi ƙoƙarin duka wannan, ma'ana duk handle ɗinta, duk wasu hannayenta da take amfani da su gurin wato yaƙarsu, su ake ƙoƙari a mayar busy. Daga nan kuma sai a fara tunkara ita kai tsaye. Saboda haka duka wannan shiri suna yin sa, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Saboda haka duk suna shiryawa, kuma ita ma tana kallo, sai dai in ta daga hannu ɗaya sai labarin ya lalace, sai ka gaba ɗaya kwalwarsa ta riga ta wuce, saboda Ubangiji ya ba su wata irin ƙwaƙwalwa mai zurfin zurfi, mai ƙarfin ƙarfi, saboda Allah yana wato sanya wato ilhamarsa a cikin kwakwalansu ne, shi yasa suke yin abubuwansu ba tare da suna felin ba. Duk wanda ya zo dama, man alima bima alima aw rasahu Allah ilma ma lam ya'lam, wanda duk ya Allah ya aiki da abin da Allah ya ce masa, to Allah zai gadan masa da wani ilimi da shi bai sani ba. Wannan muna ce da shi ilmul wirasa ko firasa. Saboda haka akwai firasa ƙwarai da gaske a cikin wannan abu, akwai ilhama ƙwarai da gaske, akwai riko da hannu, akwai madadi, akwai tasirin ruhaniyar su da miƙa ta ga Allah da manzon iyalan Annabi, yana ba su ƙarfin gwiwa yin wasu abubuwa. Kuma hakikanin ƙarfin da yake tare da su, hakikanin ƙarfin shine ƙarfin Allah ne kawai. Yau in mutum yana son ya san me ƙarfin hakikanin sa, to kawai ƙarfin Allah ne. Saboda haka Allah ne yake bayan su kuma yake taimakon su, shi yasa suke gagara kuma suke samun nasara kan abubuwa da yawa. Saboda haka kuma a yaƙi ne, alharbu haka yaƙi ga dama, yawman laka wa yawman alaik, yau gare ka gobe ga waninka. Haka manzo sallallahu alaihi yayi, wani lokaci ayi nasara akan su saboda su jiki ba daɗi, wani lokaci kuma su nasara, har kuma zuwa lokacin da Allah ya cika hasken sa, ya kasance cewa babu wannan tunanin, ya riga ya wato ya bunƙasa, ko in ce ya kafa wato hasken sa a ban ƙasa. Kuma Allah yana kawo haka ne domin ya bambance tsakanin muminai, waye muminin gaskiya, waye munafiki. Yawwa, yasa Ubangiji yake yin wa'ina abubuwa, yana da ikon ya ce komai ya kasance ya kasance, amma sai ya riƙa saka yaƙin da yanayi mai wahala, ta yadda za a shiga nan a fita nan a yaƙi a kaza, dan me? Dan a cire munafikai, dan a cire masu abin nan. Kuma in ba haka wasu ba su samu rabo ba, wasu kuma za su samu cewa ba su samu abin da ya kamata su samu ba. Saboda haka at least mune wa Allah godiya da irin abin da ya nuna mana jiya na ikon sa da kuma kariyar da ya bayar. Kuma yan uwa, mu ci gaba da addu'a duk inda muke, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Alarmomi da aka sani a ko ina suna nan babu dare ba rana, bayan Allah, mutanen kirki, mutanen Allah. To ku ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da sake alqur'anai, ku ci gaba da jaye-jaye. Malamai da suke zawuyoyi suna ta ƙoƙarin wato jan sunayen Allah, waɗanda suke masu ƙarfin gaske neman taimakon Allah, to a ci gaba da wannan. Wato malamai da suke cikin wato fodiyoyi, ko kuma waɗanda suke cikin wato cibiyoyi na addu'o'i, waɗanda suke cikin husainiyoyi, duka su ma su ci gaba da addu'o'i da suka samu daga Ahlul, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi, kana tsaya. Saboda haka duk wani nau'i na mutane da suka sani su sa wannan ƙasa ita kaɗai ta rage mana, kuma ita ce take riƙe da wannan tozo na wannan addini namu. In ta faɗi, to addinin namu ya samu matsala ƙwarai da gaske. Za mu kai matsayin da ba za mu iya yin sa yadda ya dace ba, kuma za mu kai matsayin da za mu tozarta mulakantar da Allah ba zai bar wannan ba. Kuma Allah bai manzon Allah wannan alƙawarin ba, domin ya ce lallai wa rafa'ana laka zikraka, lallai za mu ambata, za mu ta daga ambatanka sallallahu alaihi wasallam. Kuma zai kasance addinin ya zama yana cikin wata irin mamaya, kuma Allah zai ba su wa'annan wato ƙarfi. Annabi ya tabbatar da cewa wa'annan mazaje ko imani ya kai gurbin tauraruwar Surayya, to wa'annan mazajen na Faris su kadai ne za su iya dawo da shi ban kasa. Kuma ga in ba su da su suke aikin a yanzu. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya riko da hannayensu, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Ana haka, Donald Trump ya ce su fa ba za su fasa ba, hari ma yanzu suka fara kai Iran, ko da dai a faɗinsa ƙofarsa a buɗe take, idan Iran ta buƙaci a zauna teburin sulhu sai a zauna. Wai da ba a teburin suke ba tukuna?
To ai wato kin gane shi, idan kika dubi yadda Donald Trump ke ɗauko dukkan wasu tsare-tsare da maganganun sa, mutum ne da yake is not reliable, ba wanda zaka dogara da shi ba ne, ba wanda zaka yi trusting ɗinsa ba. Akwai George Hamas da ya rubutu a jaridar Washington Post, ya ce ai shi Donald Trump is neither reliable nor trustworthy, ba wanda za ka kalle shi a matsayin amintacce ba ne ko wanda za ka kalle shi abokin amana, saboda baya da magana da murya ɗaya. Yace kuma siyasa yake wadda ta canja wa America fitila, wadda aka waye gari shi ya tsarin shugabancinsa tun daga George Washington ba taɓa samun mutumin da ya canja taswirar siyasa Amurka ta koma ta yi kamata ta yan jagaliya, in ji Jacob Hamas, kamar irin yadda Trump ya mai da America. Shugaba ya tashi a Congress ya ce wai shi "I am above the law, I am telling Americans that I am above the law." Waye ya fi ƙarfin doka a duniya? Saboda haka idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa wannan yaƙi da ake yi, ya ma yi tunanin wai Iran saboda hara to hare da ake kaiwa, yadda yake kai wannan hare-haren a wani hannu, haka Iran take mai da hare-haren ramuwar gayya. Kuma abin da shi Trump baya ganewa. Facilities ɗin Iran da yake kaiwa hari, to duk kuma inda dukiya da moriya America take a wannan yanki na Gulf, nan Iran take kaiwa hari. In ta kai daren kuran da aka wayi gari, duk wata dukiya da kadara Amurka da ke yankin Gulf, in ya kasance yau an lalata kwata-kwata, babu wani abun amfani, to tabbatar da cewa fa kafin American economy ya farfado, ai lokaci ne wanda mai fashin baki ba zai iya hasashen shi da garaje ba. Saboda haka idan aka riga aka duba, za a ga cewa wai shi a tunaninsa, ai wato idan kika duba kalli statement ɗinsa daga two sides of the coin, hagun da dama, yake cewa ba yanzu aka fara hare-hare har sai lokacin da Iran ta fito ta ce a koma teburin sulhu. Kamar yadda kike tambaya ta, wani zama ne ba yi ba? Ba a zauna a Pakistan ba lokuta-lokuta, ba su sanya wa memorandum of understanding, ita wannan yarjejeniya ta fahimtar juna, hannu ba wanda aka yi a kwanakin baya. Kuma lokacin da aka ce an sanya wannan hannu a memorandum of understanding a cikin wannan shirin, ranar da aka ce an sanya hannu, ranar ne mata fiddawo na ce babu inda za ta ci, saboda ina da yaƙinin cewa babu yaƙini a zuciya irin ta Trump akan da gaske ake. Sun nuna a Isra'ila da aka yi da 'yan Falasɗinu, na kawo reference da misali da wannan. Me ba yi ba? Trump din ne ya jagoranci mediation din yarjejeniyar da aka rattaba tsakanin 'yan Falasɗinu da gwamnatin Benjamin Netanyahu. A kuma wannan lokaci nake cewa Isra'ila duk wani tanade-tanaden dokar zama lafiya da 'yan Falasɗinu ba za su bi ba, ba ɗaya da suke respecting a lokacin. Haka zalika wannan ɗin ma, sanda aka ce an sanya hannu, na ce babu inda za ta, babu yaƙini, saboda su wato san zuciyar da Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da taimakon Amurka suke nunawa, wai sai dai ita Iran a wannan kadamin a ce ita take biyayya ga waɗannan tanade-tanaden yarjejeniyar, amma ba Isra'ila ba. To ta ina ake yin haka? Kuma yaƙin da su wasu daga cikin manya-manyan gwamnatin Benjamin Netanyahu ba sa so a daina, na faɗa ranar Alhamis, masu sauraro za su iya tuna, na ce ai idan aka daina yaƙin a yanzu completely, ita Isra'ila an ja ta a ƙasa da girman igiya, saboda da zara an ce an dakata, ita Iran yanzu ai wata dama ce za ta samu ta ci gaba da duk wasu ƙere-ƙerenta da makamai na zamani da ci gaba da shirinta na mallakan makamin ƙare dangi, a kai lokacin da za su ƙara su cimma burinsu ta mallakar makamin ƙare dangi. Ai battle ɗin da ake on two Titanic ko ne, idan kika duba za ki ga cewa Isra'ila tana da kwalamar lalle ilalla Amerika ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen taimakon su, wai har sai sun cimma galaba akan Iran, yadda su ne za su zama sarkin iko a Middle East. Ita kuma Iran tana ganin cewa ba za ta kai ba da kai bori ya hau ba, ita ma sai ta cimma burinta na ganin ita take da iko a yankin Gabas ta Tsakiya. Aikin ga idan kika duba za ki ga duk baki ɗaya dodo ɗaya suke wa tsafi. Don haka idan ita Isra'ila tana ganin cewa idan aka tsaye da wannan yaƙin a yanzu, Amerika ta yadda ta daina, ta dawo daga rakiyar gwamnatin Benjamin Netanyahu, an sagar da gwiwa gwamnatin Netanyahu, an ƙara wa Iran ƙarfi ta ci gaba da duk wasu tsare-tsarenta. Saboda haka ita kuma Iran tana gani daga lokacin da ta yadda da waɗancan ka'idoji waɗanda ƙarshe ita za ta kwan a ciki in ta amince, to ai ba Isra'ilan akai damar ƙarfafa shirinta na Greater Israel ɗin da ake magana. Saboda haka in kika kalli abin ta fuska guda biyu, abin a fili yake karare da mai sauraro zai iya fahimta. Saboda haka maganar cewa wai jira yake har sai Iran ta zo ta ce a zauna a teburin sulhu, ta ashe Iran ɗin ma ta zama defeated kenan. Kuma har ma su mahukuntan Iran ɗin sun fito sun gaya duniya, suka ce da sun san irin wannan zubar gadon za a yi albata musu lokaci, da zai have no reason, ba su dalili na su zo masu zauna a teburin sulhu, saboda sun yarda cewa abin da Trump yake faɗa ba gaskiya ba ne ba, abin da yake fitowa daga labban bakinsa ba abin da yake fitowa daga cikin kokon zuciyarsa ba ne. Saboda haka dama tun bayan ma ba su yadda ba, kuma sanin asali ne ya sa yanzu ma duk wani ƙoƙari da duk wani furci da Donald Trump yake na cewa wai idan Iran ta yarda za ta zauna a teburin sulhu, ƙofar a buɗe take. Kwanakin baya da ke muka karanta wani headline Al Jazeera da yake cewa gabaki ɗaya in dai magana zaman sulhu ne, ba su ba Iran, ba wanda za a yarda da su ba ne, ba za su ƙara zama da su ba. Yanzu ya ce ƙofar sa a buɗe take. To saboda haka zaki duba rashin daidaito da tunani nagari na zuciyar Donald Trump. A nan ya faɗa, a nan muka karanta a headlines ɗin Al Jazeera, ya ce ai yanzu su maganan ma zama da Iran ta ƙare, an daina. Yanzu kuma da sam Donald Trump ɗin ya fito yake cewa har sai Iran ta fito ta maganta cewa tana so a yi zaman sulhu, Amma in ta ce ɗin, wai ƙofar a buɗe take.
Shin daga irin wannan hare-hare da ita Amurka take kaiwa, irin wannan tsukun da take ganin ba za ta bari Iran ta samu ta sarara ba har ta kai ga ta dawo cikin hayyacinta, me Amurka take so ta cimma?
Aikin san ita Amerika yanzu duk magana da ake, babban abin da yake musu ciwo da je maganar interest ne na buƙatar mashigin ruwan Hormuz, wannan zirin Hormuz ɗin. Kuma in kika duba duk yawan buɗe baki da shela da ake a da kuwa, wannan Hormuz ɗin ga baki ɗaya accounting take for 20% na man duniya da yake wuce ta Hormuz. Amma ba wannan ɗin Amurka take kallo ba. Idan yau aka wayi gari control ɗin Hormuz yana hannun Iran, ya zama control na dindindin. Ta yi in aka koma archives na tarihi ta faɗuwar diplomasiyyar duniya da nuna ƙarfin iko na Amerika a matsayin super power, ai ya zo ƙarshen da duniya za ta ga wallanta. Kuma duk wani abu na kuri da dukan ƙirjin cewa mun fi kowa ƙarfi a duniya ya mai da Amerika paper tiger, ta zama da masa takarda. Ai ba wai control ɗin ba ta fuskar tattalin arzikin ƙasar ba, dabarar Trump ce. Ai shi a waye gari a ce Hormuz ɗin da yake takama da ita ta gagara riƙe iko a hannun Amurka.